Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Kamar yadda muka fara kawo muku rahoto a jiya game da wato alaƙa da take tsamari tsakanin ‘ya da ubanta, wato tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma wato Ummi Rahab, wanda al'amarin dai yana ɗaukan sabon salo duba da yadda wato jama'a suka ɗauki batun, domin dai an san dai Ummi Rahab yarinya ce ‘yar ƙarama wanda Adam A. Zango ya fara saka ta a cikin fim tun ba ta ma san kanta ba, wanda daga bisani bayan yarinyar ta girma tana dab da gama karatunta na secondary school, ya kuma ɗauko ta bayan ta kammala karatun secondary ɗin, ya kuma saka ta a cikin fim ɗinsa mai suna Farin Wata, wanda ya daɗe yana wa fim ɗin tanaji domin cika ƙudurinsa na zamar da ita babban jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Amma yanzu matsalolin da ke biyo baya, shin ko me ya jawo su? So ku biyo mu mu muku tsokaci ta yadda aka yi aka haihu a ragaya.
Ƙaunar mu ba ware, kar ka bar ni in zama.
Abubuwan da muka iya ganowa wanda ya kawo wannan dambarwa tsakanin wato ɗiya da kuma uban nata a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood shine, na farko dai akwai wani al'amari da ke ƙarƙashin ƙasa. Wato Adam A. Zango, kamar yadda ya alƙawarin zame wannan yarinyar uba, don haka yakan sa idanu a kanta ala kulli halin ko da yaushe domin kar ganin wani abu da zai taɓa ta ko zai cutar da ita, duba da cewa dukkan abin da ya sami wannan yarinyar alhakin akan shi za a ɗora, kuma tofin alatsi nan kusan akan shi zai ƙare. Duba da cewa tun lokacin da yarinyar tana ƙarama ya taɓa sata a fim da ta girma ya dawo da ita, nan ma fa ya sha suka ta ko'ina yayin da ake cewa ya bar yarinya ta yi karatunta ko kuma a yi mata aure, amma zai dawo da ita cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood domin ɓata mata rayuwa da gurɓata mata rayuwa da buɗe mata idanu. Haka dai ya sha suka ala kulli halin, amma dai Adamun ya toshe kunnensa da jinsa da ganinsa, ya ce ya ji ya gani, wannan yarinyar zai zame mata uba. To fa yarinyar Allah kuma ya yi mata wani farin jini na samari, domin tunda ta shigo wannan masana'antar aka kuma ganta daga kuma fim ɗin da ta shiga na Farin Wata ta ƙara samun ɗaukaka. Hakan ya saka wato samari suke ta kawo mata cafka, suke ta kawo mata hari da farmaki, yayin da kuma Adamun yake zara ido yake mazurai yayin da suke fecewa. Amma duk da haka wato kun san dai ba za a rasa rina a kaba ba. Ku biyo mu ku ga me ya faru. An ce kwatsam Adamun duk irin wannan kariya da tsaro da yake ba wannan yarinya, amma sai ya tsinci ko kuma ya samu cikakken hujjoji da bayanai da suka nuna cewa yarinyar tana soyayya da wani mawaƙi da ke can jihar Kaduna wanda aka fi sani da Lilin Baba, wato mawaƙin gambarar Hausa wanda aka fi sani Hausa Hip Hop, wanda hakan bai yi wa Adamun daɗi ba, domin shi wannan yaro kusan zan iya cewa suna cikin yaran Adamun a can jihar Kaduna. Amma kuma sai ya ga duk irin nasiha da kuma ɗora yarinyar a kan layi da kuma tsaro da yake bata, amma hakan bai hana ta yarda ko kuma amincewa da soyayya da samari, musamman mawaƙa ko kuma waɗanda yake gudanta da su ba. Hakan ya ɓata wa shi Adamun rai matuƙa, wanda ina ji kuma dai jama'a sun fi karkata akan hakan shine ya kawo dalili ko kuma ummul aba'isi na raba gari da yarinyar tunda ba za ta ji maganarsa ba. Hakan kuma ya ƙara ƙarfafa ne ta hanyoyi guda biyu. Hanya na farko shine ta yadda aka gani cewa wato Adamun ya goge dukkanin wato wasu hotunanta da suke shafinsa na Instagram, sannan kuma ya daina binta, wato ya daina following ɗinta. Ita ma kuma yarinyar in ka duba ta daina bin sa a shafinta na Instagram kuma ta goge hotunan Adamun. So wannan dai kamanceceniya ne da kusan abin da ya faru da Ali Nuhu da Rahama Sadau a kwanakin baya, wanda ita ma shi ne ya ɗauko ta ya kawo ta wannan masana'antar, kuma aka samu wannan rashin fahimta wanda.
Ya zame musu uba ko kuma ya zame mata uba, duk da kasancewar ba ita kaɗai ya kawo cikin masana'antar ba, suna da yawa suna kiransa daddy. Amma dai at the end of the day, ko kuma a ƙarshen lamarin, hakan bai hana an samu wannan matsalar ba. Sai kuma cikin fim ɗin Farin Wata da aka ga Adamun ya cire yarinyar, hakan ma ya ƙara ƙarfafa wannan zargi. Allah ya kiyaye gaba.